A nan yana ja hankalin 'yan Najeriya. An ce Amerika za ta kawo ma Najeriya hari. Sai magana ga tatta da hajo, magana Donald Trump wanda bai yi ƙarfin Allah ba. Magana guda ta yi tatta da hazo. Allah ya yi ta cewa, Allah ya yi ta cewa a cikin littafinsa mai tsarki. Kuma gane fa eh muna da waya na nan guda biyu suna da wuta na sarka yanzu suna ɗauko su. Allah subhanahu wata'ala ya yi ta magana cewa a yi kaza, a bar kaza, in ana kaza to yana kawo hari. So nawa Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin a tana kasu gami. A so nawa Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai tsarki cewa in ana kaza yana kaza, zai kawo hari. Ya kai hari ga ya Fir'auna, ya ƙare da shi, ya kai ga Samudawa, ya kai ga Adawa, duk ya ƙare da su. Wa hankali ne ya tashi kamar wada hankalin 'yan Najeriya ta da Tony Tom ya ce zai kawo hari? Don Allah mutum nawa hankali ne ya tashi? Eh? Ba a damu ba. Allah ya ce wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Ita wannan azaba wadda Allah subhanahu wa ta'ala yawa Adawa da Samudawa ba ta nesa ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ina in wanga da an ɗebe wanga aka kai can shikenan. Da na a ce nan. Amma kashi in ba ta kashe in ba ta. A kai ba mu da ma alaƙa da ta ba ta cire ɗaya. Wacce nan kawai. Sai ka kashe in ba ta don kar ta game. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta magana cewa wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Ita wannan azaba da an kawa al'umma Annabi Lutu saboda luwaɗi, to ba ta da nisa ga al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko su in suna luwaɗi, Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo musu hari. Amma ga duwa gani ƙungiyoyi nawa gare mu Najeriya waɗanda ka sana'ar luwaɗi. Wa ya damu? Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gargaɗi, ya yi gargaɗi a Alƙur'ani mai girma. Manzon Allah ya yi gargaɗi, ya yi gargaɗi a cikin hadisinsa mai tsarki. Ya ce, ijtanibu sab'a mubiqatin, ku nisanci bakwai masu halakawa. Bakwai ɗin ga da manzon Allah ya ce duk a nisance su, ga su gaba garin zan karanta su. Wallahi da wuya ka samu mutane sun ma kula da wannan gargaɗi da Allah yi. Amma ya gani
Wagga ba ta da baki, tana da wata ko
tana wuta, duk wuta gare su.
ba ta da baki yau.
To ta ƙaƙe sai an ɗauko fulawa an gyara. Eh? Ban yi ba. Eh to ya sauƙi. A wannan ya jama'a musulmi ya tabbatar da muna da rauni game da addininmu. Wallahi muna da rauni. Saboda in babu rauninmu, Donald Trump wanda duniya ta tabbatar da mahaukaci na, har 'yan ƙasar sun yarda da yana da hauka. Don ɗaya ce zai turo sojoji su kawo hari Najeriya, ƙila ma wani habboli ya kuce mai. Wani ƙila malaria ce ta tashi, wani hawan jini ne ya tashi. Donald Trump ya yi ƙaryan Allah ne. Mu 'yan Najeriya, a binciken da an kai a duniya, yana da wuya a samu ƙasa irin ƙasanmu game da dogara ga Allah.
Wani ma ya ce wai abin da wata ta ce abin da ya kawo mana wannan matsala, komi an kai sai mu ce mun bar ma Allah. To Amerika za mu bar ma? Ko don ta za mu bar ma? Ku bari ku gani, Allah nan da mun ka dogara ga kuma Allah nan zai kare mu da izinin Allah. Kuma insha Allah duk bala'in da Amerika ka nema ga Najeriya kanta zai koma. Shekara nawa sun ka ayyana za mu wace, za mu tarwace, Najeriya za ta wace, za ta wargaje. Sun kai ƙulle-ƙullen shari, an ka tuno muna Boko Haramun ƙarƙashin cewa Yusuf a Muhammadu Yusuf ya ƙirƙiro ta, duk kuma na hanya ta cin amanar mu. Aka ƙirƙiro wanga, aka ƙirƙiro wanga, duk ƙirƙirin gada an kai 'yan Najeriya mutum nawa ya mutu? Cikin waɗanda sun ka mutu, mutum nawa Allah ya tasowa sabi? Mutum nawa an ka haihuwa? Sai a yi ta magana bala'i ba a magana rahama. Ita duniya gidan mutuwa ta, kwato sai ya mutu. To mun ji Najeriya an mutu da yawa, to ba a haihu da yawa ba? Da haihuwa da mutuwa wai yawa? Ku zo ku tada hankalin al'umma, babu ji babu la. Ku bar Tony Tom, Doni Tom zai zo da bama-bamansa, shi kuma Allah na da nashi. Ai ba yau an ka fara ba, ba yau an ka fara ba. Tarihin duniya, mutum na ganin yana da ƙarhi, Abahara yana ganin yana da ƙarhi, ya zo da ainihin watan giwaye, yana ganin mutanen Makka ba su imai. Bai san Allah na ya aje mai bama bamai ba inda an haga su daga cikin wutar jahannama. Mi faru ga doni abin nan ga Abahara? Babu abin da ya faru gare illa bala'i. Don haka ya jama'a musulmi, mu tsakani da Allah, mu tsakani da Allah, iyakanmu da ku mu tunatar da ku maganar Allah, maganar manzon Allah. Ba Doni Tom a abin tsoro ba, Allah abin tsoro. Ba Doni Tom ba a abin tsoro, Allah abin tsoro. Allah ya yi ta cewa zai kawo hari in an kai zina, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Ɗan Najeriya wasu ko ga jikinsu ba su ji sai masu imani. Amma yanzu don an ce za a kawo hari, shi kenan hankalin kowa ta. Ku koma ma Allah, ku rungumi Ƙur'ani, ku rungumi sadaka da alheri. Gwamnatin mu ki taimaka ma masu rauni. Rashin taimakon masu rauni da zaluntan masu rauni, in an zalunci mutum ba an so mai haƙƙi ne, gwamnati ba ta ansuwa, sai can ba a rasa ba, yana kawo shi ko babban azzalumi ya zalunce ku kuma. Wa kadhalika.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce war kun ga haka aka muka turo wani azzalumi babba ya murƙushe ƙaramin azzalumi. Najeriya talakawa na wayo Allah, kuna iya kayinku, amma ana ganin dai akwai rauni gare ku har yanzu. Ɗan Boko Haramun, bandits, kidnappers, sata kuɗin gwamnati, mutum guda ya sace miliyan 100 shi ɗaiɗai rana. Zaluncin ga ya yawa jama'a, cin amana ga ta yawa. Tsaye da har ka ga a ce wai ana zaluntar Kirista, a'a, ba ana zaluntar Kirista ba. Ku ce ana wa 'yan Najeriya zalunci, haka ya kamata ku ce. Domin Najeriya ƙasa ce ta musulmi da Kirista da ma waɗanda ba su da addini. To dukkaninmu ana cin amana mu wallahi. Kotuna muna buƙatar gyara, jami'an tsaron muna buƙatar gyara, asibiti muna buƙatar gyara, makarantai muna buƙatar gyara, sannan gaba ɗai kowace ofis da gwamnati tana buƙatar gyara. To mu ɗan taimakon mu za a yi, ba hari za a kama, dama mu cikin hari muke wa. Ruwa fiye da shekara 10 mu hari aka kawo mana. An kawo mana hari ta ɓangaren iliminmu, an nakasa mu nan. An kawo mana hari ta ɓangaren kiwon lahiyarmu, an nakasa mu nan. An kawo mana hari ta ɓangaren kasuwancinmu, an nakasa mu nan. An kawo mana hari ta ɓangaren abincinmu, an nakasa mu nan. Ina na abba a nakasa mu ba, ina ba kawo mana hari ba. Ita America ta ce wata kawo hari ta dai isuwa. A to ɗan Najeriya ɗaukar ya kai fa. Ɗan Najeriya ɗaukar ya kai.
Bancin ta isuwa miza ta yi ai ke America ba zai ke to Najeriya ba ke kawo hari. Cikin hari muke wallahi. Ko ta ina ba inda wallahi ba gane ɗan Najeriya na cikin hari sai ka binciki mai ɗa 10 ko mai ɗa 7 ka ji halin da yake ciki. Da shi malaria ɗaya ke America, malaria ɗaya mu ta kawo muna hari. Sauro ɗai ke ban mu ma da wahalar sauran mu ya ishe mu. Wahalar sauro yau kowa sayan maganin malaria ya isa Najeriya ga. Ga hawan jini, ga mai suga, shin mai ga mai talauci. Shin wan in ki kawo hari banjin ɗaya ki ɗo alhaki mi zaki cikin wahala ake. Wallahi sai guda gudan mu abba cikin damuwa. Don haka mu wallahi bakin damar da Allah ya ba mu sanar da al'umma ba Amerika abin tsoro ba, Allah abin tsoro. Da dokokin da manzon Allah ya yi bayani su abin tsoro mu tsare su, kuma duk mun ka riƙe su Allah ya ce la'alla wastaqam.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناكم ماء غدقا.
Abinda Allah ya ce in dai za mu tsayi bisa ga hanya ta yanda ya tsishe mu, to Allah zai sha da mu ruwa masu makoko masu yawa, ma'ana arziki zai zo, wadata za ta zo, kwanciyar hankali zai zo. Saboda mi wasu Allah ya kiraye su in suna son su samu tsoron ga da Amerika ka bamu, mu samu aminci daga Allah ba daga wani ba. Wani na jina cewa ai China, kai malam, ai Allah ya baka aminci ya yi China ta baka aminci. Ba wani wanda zai iya baka aminci na hakikani in ba Allah ba. Ko baka aminci ya gauta daga gashi ne yana jiwa da kai, amma Allah zai baka aminci. Bari ka ji wa da abin da Allah ya ce lillahi
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Allah ya ce saboda sabon Qurayshawa, sabon su na tafiya lokacin funturu da bazara su yi fatoci su samu riba su kashe maɗakin Allah, hidimar ɗakin Allah. Sun rungumi ɗakin Allah su ne masa hidima lokacin ɗari hunturu da bazara. To don haka falya abudu wa rabba hadal bait, su bauta ma ubangijin wannan ɗaki. Ya an Najeriya, ku bauta ma Allah. Musulmin mu da kiristan mu mabauta ma Allah. Da wanda ma bai da addini ya riƙa addini ya bauta ma Allah. Saboda haka su bauta ma ubangijin wannan ɗakin wanda ya amintar da su daga tsoro. Mi muka so Najeriya Allah ya bamu aminci daga 'yan bandits, daga 'yan Boko Haram, daga 'yan kinafin, daga ɓangarori daban-daban na zalunci. Yau an waye gari ko asibiti ka te sai wasu sun zalunce ka wallahi. Kai Najeriya duk da gawa sai an ci amanar tawa. Duba haɗarin mota aka yi, duk wanda annan a caji shi da waya ta da kuɗi ne sai lahira. Najeriya adda wannan bala'in. In muna son Allah ya amintar da mu daga wannan tsoro, to mu bi Allah, ba wa mu bi China ba. Yana ji wani cewa a yanke hulɗa da America a kuma ga China, a kuma ma Allah ne. China ko ta kanta ta kai wallahi. A yanzu duniya China ita ma ta kanta ta kai, Rasha ta kanta ta kai, domin Rasha ita ma cikin bala'i take, cikin yaƙi take da Ukraine. Iran wani cewa ai wai ba mai sauƙi kawon ga sauƙin bala'i sai an koma ma Iran. La ilaha illallah, musulmi la ilaha illallah cewa wai Iran dai, Iran ba cikin bala'i take ba, shekara nawa tana yaƙi. Inda tana iya aminta, wa ya kamata ta aminta ba kanta ba? Bai kamata ya zan ba ta yaƙi ba, tana cikin kwanciyar hankali. Soja nawa haka shi mata. Wa amanahum min khawf, wanda ya amintar da su daga tsoro wani na Allah ya ciyar da su daga yunwa. In muna son Allah ya ba Najeriya kariya, ke gwamnati kina da laihi wallahi laihinki ki taimaka ma al'umma, taimako na kawo tsaron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba da umarni cewa wanda dukka aikata alheri, ko yana ba da sanarwa Duk mai aikata alheri yana kare shi faɗa ma bala'i. Gwamnatin tarayya ki, gwamnatin jiha ki, ta local government ki, talakawan ina son taimako, marmakon a taimaka sai a amshi na talakawa kuma. Duba, wanda an gaje ka taimaka ma sai ka amshi nashi. To taimakon da hukuma za ta wa talakawanta yana kare ta daga faɗawa bala'i, daga musiba irin wannan. To malam, talakawa cikin yunwa, cikin talauci, magani asibiti, wai kaga yanzu wannan, yanzu wata musiba da tattuwa asibitocinmu, kana ganin ɗanka bai da lahiya, wallahi ko kari wani bai ba, ₦1,000 aljihu ne, ya kai ɗa ne asibiti, wallahi sai a ce ɗai sai an auna yaro, awo ɗai sai a amshi ₦1,000, kuma ita ɗaya gare ka. To mai awo ya amshi ₦1,000, kai ba ka da ko sisi, mara lahiya ga bai ci abinci ba, kai baka ci abinci ba, an baka result, ina kai da shi? Wannan wa musiba ne. Akwai wanda zai je da 2,000, wani da 1,500 wurin aune aune ɗaya amshe su, sai ya tabe da kuɗin magani. Don Allah wurin ga taimako ne an kai ko kashe shi an kai? Don Allah akwai taimako wurin ga? Mai awo ɗaya ya amshi kuɗin awon, ka dawo baka da ko biyar. Ita gwamnati, ita asibiti ba ta yi mana siwa ta auna ka, in ba ka da ko sisi ta bi ka bashi abinda haka ne ka sai magani, inda taimakon ka za a yi. To muna cikin wannan musiba. Duk talakan Najeriya ka hankalinka ya tashi, kana cikin wani tashi hankali, in ka lauka wani bisa wani, wala kana tashi da aiki. Mu dogara ga Allah, mu gyara tsakaninmu da Allah, Allah zai ba mu kariya daga tsoron Amerika, daga tsoron shi na sa wani bawan Allah da ya hito. Ni ba a son musulmi da tsoro ba, a san musulmi da tsoro ba. In takunu talamuna wa innahum ya'lamuna kama talamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Wallahi in an kashe ɗan Najeriya 100, in an kashe sojan Amerika 10, ta hajin ciwo, ta yi mu damuwa. Mu ba mu ce muna ima Amerika ba, amma Allah yana yi mata, kuma Allah ya san zaluncin mu za ta yi. To mu musulmi, shawara ka ba ku 'yan Najeriya, duk abin da zo ya kama ga mu gaskiya, ku taye tsaye ku roƙi Allah ya kare mu daga sharrin Amerika da 'yan kanzaginta, sannan sharrin ƙannan Amerika da almajiran Amerika da an Najeriya. Ai ita Amerika inda ta yi tunani, ai almajiran tananan na gasa mana aya ga hannu, wakilan ƙananan suna gasa mana aya ga hannu. Babu inda za kana Najeriya cikin ɗarɗarɗar za kana da a yi ta addu'a Allah ya tsare mu a cikin tarkonki muke, illa mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a. Wadda kasan duk bala'in da ya zo addu'a na magani ne, ba mai mai da bala'i in ba addu'a ba. Wallahi matanmu da mazanmu kusa mun bari wurin sallah in mun kai goshin mu ƙasa, mu roƙi Allah ya kare mu da sharrin ƴan sharri, Allah ya kare mu da makircin makirai, Allah ya kare mu da ƙasarmu da addininmu. Ba wani ɗa wanda ya isa ya hito duniya ya ce ba abota Allah, ba a raya sunnan manzon Allah. Fir'auna ya yi, Allah ya kare shi. Shi gaba ɗaya ko sallah ba a yi cikin gida, haka shigewa a yi sallah cikin gida, musulmi ka shiga su yi sallah, ba ta yi sallah ga hili ba ta yi wa. Allah ya gama da shi. Wallahi duk mutum ka yana bakana cewa wai a yaƙi musulmi, wallahi da Allah ya kawaɗa ba da wani ba. Allah nan da ya musulmin nan ya san su kuma yana iya kare abi ne. Allah ka kare mu don girman zatinka. Allah ka ga Amerika na takama da makamai da ƙarhi, tana son ta gwada mana ƙarhinta. Allah ka gwada mana ƙarhin kanta don girman zatinka. Allah ka gwada mana ƙarhinka, kai azuqwatil matin. Ya Allah ka gwada mana ƙarhinka akan Amerika da sauran 'yan kanzaginta da ɗalibanta da almajiranta, waɗanda 'yan ajawo a waɗanda suna nan zaune Najeriya, su ne 'yan ajawon Amerika. Ya Allah don girman zatinka ka gwada mana ƙarhinka a kansu, wadda ta son ta gwada mana ƙarhinta a kanmu. Wannan kuma shine ƙarshen darasi na yau insha Allah. Abin da ya zo daidai Allah ka ba mu lada.
Wanda ya zo kuskure, Allah shahi muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.